بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد, جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Za mu ci gaba da ɗora karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ahqaf. Muna akan aya ta 17. Karatunmu na yau zai ɗora ne akan aya 17, 16 zuwa 17. Karatun da ya gabata jiya muna akan aya wadda aka yi magana game da da'a ga mahaifa, wasiyar da Allah ya yi ga mutum na cewa ya kyautata ma mahaifansa, mahaihinsa da mahaifiyarsa, ya kyautata musu kowace irin kyautatawa wadda babu saƙon Allah a ciki. To karatun ba zai ɗoro akan wannan ayat. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bayyanar da sakamakon waɗanda na rayu bisa ga imani, suka rayu bisa ga kyautata ma mahaifansu, kuma suka ci gaba da addu'a da godiya ga Allah game da ni'imar da Allah ya musu na sanya su su musulmi, uwayensu musulmi, ‘ya'yansu musulmi, jikokinsu musulmi, har suke roƙon Allah ya ƙara cusa musu ni'imar gode ma Allah, ya sa su yi aiki wanda Allah ya yarda da shi, kuma Allah ya kyautata zuriyarsu, kuma suna tuban ma Allah, suna tabbata ma Allah cewa su suna cikin ma musulmi waɗanda na miƙa wuya ga Allah. To shine karatun mai na yau. Allah ce ula'ika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah ya ce ula'ika, masu haɗin waccan magana kamar Sayyidina Abubakar Siddiq da wani ne wanda ke haɗin waɗancan maganganu da an ka ambata. Allah ya ce alladina, su ne waɗannan da na taƙabbalu anhu, muke karɓawa gare su a hasana ma amilu, waton kyakkyawan aikin da sun ka aikata. Bi ma'ana a hasana, bi ma'ana ai hasan, muna karɓar aikin su kyakkyawa wanda sun ka aikata. Shine ma amilu, kyakkyawan aikin da sun ka aikata za mu karɓe shi. Wanda tajawazu an sayyi'atihim, kuma za mu yahe musu miyagun ayyukansu, zunubansu da kurakuransu, ko sun yi gaba ɗaya za mu yahe musu.
Fi ashabil janna, Allah ce kuma suna cikin 'yan aljanna. Fi ashabil janna, suna cikin mutanen da ke shiga aljanna, ma'ana suna cikin 'yan aljanna.
أصحاب الجنة.
Wa'ada sidiq ko alƙawali ne na gaskiya, alƙawali na gaskiya, ma'ana alƙawalin Allah. Wa'ada sidiq alƙawali ne na Allah, ma'ana alƙawali ne na Allah. Shi Allah alƙawali ne sidiq, gaskiya ne. Da Allah ya alƙawali, to alƙawalin tabbas cika alƙawalin nan za a yi. Yana da bambanci da alƙawalin 'yan adam.
Na'am.
Alƙawalinmu, ka san mutane na ba da misali, in an kai ma wani irin alƙawali mai romo da yawa, sai a ce kai kila alƙawalin ɗan siyasa na.
Na'am. Na'am.
Ka shi kai alƙawali alƙawali don abin shi har yayi alƙawalin da abin da shi kan shi ya san abin nan bai iya cika shi.
Bai iya cika.
To shi Allah alƙawalin da yi, kowane iri alƙawalin da Allah ya sai ya cika shi, bai buwaya ta yi. Amma shi da yana iya alƙawalin da shi kan shi ya san akwai son rai ga alƙawalin nan, shi bai iya cika shi. Amma don cimma wata fa'ida ta a so shi ko a yarda da shi ko ya cimma wani amfani, sai gita alƙawalin. To ba haka alƙawalin Allah yake ba. Don haka Allah ce wa'ada sidiki, alƙawali ne na Allah. As-sidiq shine alƙawali ne na gaskiya, mai ma'ana alƙawalin Allah ne. Alladhi kanu yu'adun, wanda aka kasance ana alƙawalinta musu, ma'ana ane musu alƙawali da shi.
Yu'adu.
A can wata aya Allah ya ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Eh. Allahu akbar. Tabbas. Na'am, Allah ya ce alladhi kanu yu'aduna, alƙawali ne wanda aka kasance ana alƙawalanta musu, ma'ana wanda an kai musu alƙawali.
Okay.
To ina Allah ya alƙawalin? Ina har koma can wato cikin wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani, mai ma'ana Suratul Tauba.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ce wa adallahu mu'minina, Allah yawa muminai maza alƙawali, wal muminati, da muminai mata su ma Allah ya yi musu alƙawali, jannati, gidajen aljanna, ta jarimin ta hati hala anharu, waɗanda ƙoramu ke gudana a ciki, ƙoramar ruwa, ƙoramar zuma, ƙoramar giya, ƙoramar maɗo, ƙorama ƙorama, duk ƙoramar da ka sani ana sha a ji daɗi, to ƙoramu na gudana a cikin wannan aljanna.
Mu'minin. Na'am. Tajri.
Allah ya musu wannan alƙawali.
Khalidina fiha.
Khalidina fiha, kuma suna waɗanda aka ƙaddarta madawwama a ciki har abada. Allah maɗaukakin sarki ce wa masakina tsayibatin, da kuma gidaje, wuraren zama, gidaje tsayibatin masu daɗin zama, fi jannati, a cikin aljanna, in ji Allah.
Wa masakin tayyibatan fi jannati. ورضوان من الله أكبر.
Allah ce wa rilwanu minallahi akbar, sannan aminci, yarda Allah, amin, Allah ya amince musu, akbar, shi komi girma. To suna yarda Allah, Allah zai yarda da su. Allah ka yarda da mu.
Amin.
Duk gidajen ga da ni'imar ga da Allah yawa ya aljanna tanadi, to akwai abin da ya daɗi, akwai abin da ya girma. Rilwanu minallahi, samun yarda Allah, Allah yarda da su, Allah yarda da kai, ya yi aljanna daɗi, ya yi duk wata ni'ima da za a yi ma. Yanzu bari mu baka wani ɗan misali, ƙaramin misali na wanga ga rayuwarmu ta duniya.
Na'am. Na'am.
Kana da mai gida ko ma'aikata ko gida ko wurin kasuwanci. Mai gidan nan ya gina ma gida, ya sai ma mota, ya yi ma aure, ya samu jari ya baka, amma gare ne bai ida yarda da kai ba, yana ɗan shakkun wasu abubuwa. To da wanda yake gaba ɗaya mai gidan ya miƙa mai waya yarda da shi, duk abin da ya ce Haka za a yi. Wahi sakewa wanga da an ka amince ma gaba ɗaya an bashi amana.
Wanga guda.
To duk abin nan, duk abubuwan da Allah zai yi, babban abu rilwanu minallahi, samun amincin Allah ya komi girma. Allah ka ba mu yardarsa.
Amin, amin.
Malamai suka ce ana ba da kissar aljanna.
Na'am.
Lokacin da ya aljanna na shiga aljanna,
Na'am.
Allah zai magana da su.
Na'am.
Ya ce su diba shi akwai wata ni'ima wadda suke so ya ƙara musu. ‘Yan aljanna su shiga, kowa ya dibi irin ni'imar da ake. To gidan ɗan aljanna guda fa ya yi faɗin sama da ƙasa. Wajen na ta'ardu har samawati wal ard wasari'u.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Na'am. Lil muttaqin. Allah ce ku yi gauga zuwa ga neman rahama da kuma neman aljanna, wacce take ita aljanna ɗin nan faɗinta yawanta samawat sammai wal ard da ƙasa.
Wal ard.
Uiddat, Allah ya yi tanadinta, ya shirya ta lilmuttaqina ga bayi ne masu bin shi da takawa. Dibi faɗin sama, dibi faɗin ƙasa, a ce gidanka na na aljanna. Sannan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna Allah ya wata ya aljanna tanadin mala ainut ra'at, abin da idanun ɗan adam bai taba gani ba, Allah ya tanadar mai shi cikin aljanna.
Sallallahu ra'at.
Duk abin da ha gani na daɗi, na shawa, na ni'ima a duniya, idanu haka gani, to aljanna sai ka ga abin da baka taba gani ba Allah ya ma tanadi. Wala udhun sami'at, kunne bai taba jin labari ne ba, labarin abubuwan da haka ji na ni'ima da jin daɗi, to kunnen ɗan adam a cikin aljanna sai ya ga abin da kunne ne bai taba ji ba. Kai ba shi ba, wa ma hadara wala hadara ala qalbi bashar.
Wala khatara ala qalbi basharin qat.
Sannan ɗan adam bai taba nasarta irin wannan ni'ima ba, zuciya ta ta nasarta mai. Yanzu abin da zuciyarka za ta nasarta ma jin daɗi da ni'imar aljanna, to zuciyarka ba ta iya nasarta ma, ba taɓa nasarta ma abin da Allah ya mata da cikin aljanna ba. Ɗan adam zuciya ta ba taɓa nasarta mai ba. To lokacin da ya aljanna da shiga cikin wagga ni'ima, sai Allah ya ce su tafi su bincika akwai wata ni'ima suka buƙata a ba su. Ya aljanna su kai nan, su zo nan, su zo nan, kowa ce kai, mu kan ba mu ga ni'ima wadda za mu ce Allah ya ƙara ba mu ba, babu ta. To na cikin aljanna suka ce a a a kai akwai wani abu, ai can duniya muna da mallamai, mu tambayi malamanmu na duniya, Allah gashi ya neme mu da mu akwai wata ni'ima da muke buƙata. Sai mallamai su ce musu aw akwai. Su ce ku nemi yarda Allah, amincin Allah, yarda ta yi. Sai su zo, sai ya aljanna za su ce ya Allah muna neman yardarka. To shine na Allah ya ce warilwanu minallahi akbar, samun yarda daga Allah akbar, ridwanullahi akbar, ya fi komi girma.
Akbar.
To Allah zai ce na yarda da ku, ni'ima ta kammala. Don haka waɗanda na bi na yi imani suka bi iyayensu da kyautatawa da ɗa'a, to suna cikin waɗanda su ne Allah ya ce zai karɓi ayyukansu mai kyau kuma zai yahe musu zunubansu. Ɗa'a ga uwaye, biyayya ga mahaifa, duk aikin da ka yi Allah karɓa ya kai mai kyau. Zunubin da ka yi saboda biyayya da su Allah ce na gafarta ma. Mika wannan biyayya ga Allah, sannan ƙarshe ga shiga aljanna. Duk mai wa iyaye ne biyayya to sai Allah ya sa shi aljanna. Duk wanda ya rayu da uwaye ne, uwarshi ko mahaihinsa bai shiga aljanna ba, rashin arziki ne ya yawa, hasara ta ta yawa. Watan Ramadan ya tsaya, wata rana manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya hau minbari,
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana masallaci da sahabbai, sai aka ga ya hau mimbari. Ga mimbari nan bayan mu alalama ko?
Na'am, akram.
Sai hau mimbari, sai ce amin, amin, amin. Me ya ce ma amin? Bi ma'ana ce Allah ya karɓa. Sahabbai sun ga manzo Allah na ta amin, sai ce musu mala'ika Jibrilu ne ya zo min yanzu, ya ce mi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya rayu daga cikin al'umma kada ɗaya daga mahaifa ne ko ɗaya daga cikin mahaifa ne bai yi musu biyayya, bai yi da'ad da Allah ka sa shi aljanna ba, to wannan mutum Allah ya nisantar da shi, ko kuma Allah ya nisantar da shi daga rahama, Allah ya ƙara nisantar da shi a cikin wuta. Rashin arziki ne ya yawa. Ce amin. Shi na ni ce amin. Wanda ya rayu da uwaye ne, mahaihinsa ko mahaihiyarsa, bai shiga aljanna ba, to wannan mutum Allah ya nisantar da shi daga rahama. Ma'ana Allah ya nisantar da shi daga rahama. Rashin arzikin wannan mutum ya yawa. Ce amin. Shi na ce amin. Na biyu, wanda watan Ramadana ya hita, watan rahama, watan jinƙai, watan gafara, bai yi ayyuka wanda ya shiga aljanna ba, shi ma wannan mutum Allah ya nisantar da shi daga rahama, ma'ana Allah ya ƙara nisantar da shi a cikin wuta. Ce amin. Na uku, wanda an ka ambace ni wuri ne hayyar rayuwar mutu bai yi min salati ba, aka ce Muhammad bai ce sallallahu alaihi wasallama ba, hayyar mutu bai wa annabi salati ba, to shi ma rashin arziki ne ya yi yawa. Allah ya ƙara zurfafa shi a cikin wuta. Ce amin. Sai ni ce amin. Kun ga anan, wato kamar yadda wannan aya muka fassara ta cewa uwaye hanya ce ta shiga aljanna ga ɗa, amma idan ya yi musu biyayya kamar yadda shari'a ta ce. To bayan wannan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu bayani wani ɓangare. Nan mun ji wanga ɗa mumini, uwaye ne muminai, ‘ya'ya ne mumini kamar sai na Abakar, jika ne mumini. Ko mun ji alƙawalin da to ana iya samun akasi, sai ƙur'ani ya kawo muna magana, to akwai akasin shi. Akwai wanda uwaye ne za su yi imani, amma kuma ɗan sai ya fanɗare, madin ya bi su ya shiga aljanna, uwayen ka jawo shi yana gudu. Sai Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Na'am. Allah ya ba mu bayani game da ɗa fajiri. Allah ya kare mu da samun ɗiya fajirai waɗanda ba su biyayya ga uwayensu, ba su bin hanyar alhairi da uwayensu na biyu. Uba na masallaci, shi ko yana can wurin ɓata. Uba na makaranta yana wurin addini, shi ko yana can wurin shashanci. Sai Allah ya ce wallazi qala lil walidayhi, ka ambaci wannan da ya ce ma mahaifa ne, dan nan kangarare fajiri kafiri, wannan da ya ce ma mahaifa ne su musulmi ne, sai ga dan shi ko bai da'a ga uwaye ne, rashin da'a hatta kai shi ga kafirci. To ka ambaci labarin magana wannan dan.
Jinsin wannan ɗan ya ce ma mahaifa ne, Uffin lakuma, tir da al'amarinku.
Uffin lakum.
Sadda iyaye ne ka faɗa su aza shi ga shari'a, hanyar sanin ciwon kai ne, hanyar bauta ma Allah, hanyar gane gaskiya, hanyar alkhairi, sai ce ma uwaye ne uffin lakuma, tir da al'amarinku. Ya tsawace su. Kasan akwai ɗan da ka buga ma uwaye ne tsawa, suna faɗa mai abin da ka unhwani ne duniya da lahira, abin da zai shirya shi da Allah, abin da zai jawo mai rahama, amma sai ya daka ma iyaye ne tsawa. Ya ce musu uffil lakuma, tir da al'amarinku. A ta idana ni, A ta idana ni, a ta Idana ni, yanzu kuna min, kuna alƙawalanta min, kuna min alƙawali, ma'ana kuna alƙawalanta min cewa An ukhraja, cewa za a fitar da ni a cikin kabari bayan na mutu a yi min hisabi.
Ta idani. Idani. An ukhraja.
Iyayen suna lura da shi, ɗa ka sani fa duniya ga karewa ta kai, wanga al'amarin da haka idan baka bi Allah ba, Allah zai hitar da kai cikin kabari hoye ma hisabi. To shi na wannan ɗan yake ce ma mahaifansa, yanzu kuna alƙawalanta min cewa an ukhraja, cewa ana fitar da ni daga kabari a yi min hisabi bayan na mutu, ana fitar da ni daga kabari. Wa qad khallatil qurun, haƙiƙa ƙarnunnuka, mutanen zamaninnuka sun shuɗe, ban ga an tadda kowa ba. Ƙarni ƙarni sun yi ta shuɗewa, ba a hitar da kowa da kabari ba. Jiwauta ta ya aza nan duniya aka tashi. Shi ai ba a tadda kowa ba, an yi ƙarni, an yi zamani, mutane na ƙarnunnuka, wan mutu an ka koma an ka hitar da shi. Haka yake gaya ma iyaye ne. Suko suna ta neman agaji ga Allah. Allah ya ce min ƙabli, ma'ana karnuka sun shuɗe gabani na ba a hitar da su daga cikin kabari ba. Sai uwaye ne da ce wailaka, ka halaka, ma'ana halakta, ka halaka, faɗin wagga magana.
Wahuma yastaghithani.
Eh, wahuma yastaghithanillahi, wahuma su mahaihon ga lokacin da ya faɗi wannan magana, su biyu, uwa tai da baba nai, uwa tai da uba nai, mahaihi ne da mahaihiya tai, wahuma yastaghithanillahi laha, suna neman Allah agaji, suna roƙon Allah, ay yas'alanahu, suna neman Allah, suna roƙon Allah algausu, taimako na ɗan ɗangana su ya dawo ma hanya.
Na'am, akarauka.
Suna neman Allah, suna ta addu'a, Allah ka shirya da ɗan ɗangana mu, Allah ka mai sai ga hanya, Allah ka sa ya gane. Kai, uwa da uba akwai tausayi. Wahuma yastaghithanillah, su biyu ɗin nan suna ta neman agaji da addu'a ga Allah na ya sa ɗan ɗangana su ya dawo ga hanya.
Yastaghithani.
Suna cewa wailaka, kaicinka, halakakka, ka halaka, amin, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar ƙarshe, bilba'as, ka yi imani cewa Allah zai tadda wanda ya mutu ya mai hisabi. Inna wa'adallahi
Haqqun.
Lalle alƙawalin Allah gaskiya ne. Suna ce mai inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah gaskiya ne, Allah bai saba alƙawali. Fa yaqulu, sai ɗan ɗanga yana ce musu, ma haza, kai wannan magana da kuke faɗa, ya baba, ya ummi, wannan magana ta cewa ya an mutu za a yi tashi ba komi ba ne illa asadirul awwalin, face tatsunonin mutanen farko, al'ummomin na farko da suka wuce. Wagga al'umma ta kawo tatsuniya ga tana ta ce ai in an mutu za a tashi a yi kaza, wata al'umma, wata al'umma, to suna aka ta ruwaitowa, aka ta ruwaitowa. Ai magana ga na cewa in an mutu za a yi hisabi ba komi ba ne face tatsunonin mutanen farko. Haka shi wannan ɗaya kama ce musu. To sai Allah ya ce ula'ika.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم
Masu wannan aƙida da wannan siffar da an ka ambata, waɗanda ke jayayya da mahaifansu, mahaifansu na aza su ga hanyar imani, hanyar musulunci, hanyar bin Allah, hanyar zama lahiya, hanya ta gamawa lahiya, amma suna kaucewa, suna ƙaryatawa. Allah ce to su masu irin wannan siffa su ne alladhina haqqa alaihimul qawlu, su ne waɗanda magana ta azaba ta tabbata, kalima azaba ta tabbata gare su. Waɗannan mutane dama Allah ya rubuta su 'yan wuta to kame a halicce su, Allah ya rubuta musu san shaƙiyun shaƙiyai na 'yan wuta ne.
Na'am.
Don haka duk hanyar da an bi na a karkato su, a aza su ga hanya, to ba ta hawa gare su, don kalima azaba ta riga an rubuta musu ita. Allah kare mu.
Amin.
Allah ka sanya mu cikin ya aljanna.
Amin.
Fi umamin, a cikin al'ummomi ƙarhalat waɗanda na shuɗe min ƙablihin gabaninsu, min aljinni wal insi, na daga jinsin aljannu wal ins da kuma jinsin mutane. Akwai waɗanda an riga an rubuta, Allah ya riga rubuta musu shaƙiyai na jinsin aljannu shaƙiyai ne, ‘yan wuta ne. Jinsin mutane an rubuta musu shaƙiyai na ‘yan wuta ne, kamar yadda an ka rubuta ma wasu jinsin aljannu ‘yan aljanna, jinsin mutane ‘yan aljanna. Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Min aljinni wal insi innahum, lalle su kanu khasirin, sun kasance taɓaɓɓu masu hasarar duniya da lahira. Wannan kenan, wato shine sakamakon wanda ya ƙibe Allah, ya ƙi ɗa'a ga uwaye. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bamu bayanin cewa, wato kamar yadda muka ji wannan bayanin cewa akwai masu gargaɗi cikin mutane, kamar yadda shi cikin aljannu ana samun masu gargaɗi, sannan ana samun fasikai cikin aljannu da fajirai, kamar yadda cikin mutane ana samun fajirai da fasikai. Wal uquq, ana samun masu biyayya ga uwaye daga cikin aljannu da mutane ma ana samu. Sannan wal uquq, ana samun kangararru masu saba ma uwaye, masu wahal da uwaye, masu azabtar da uwaye daga cikin aljannu, haka ma daga cikin mutane ma'an dukkansu ko ina ana samu. To bayan wannan sai Allah ya yi ta'aqibat, ya biyo da bayanin cewa ku waɗanne jinsin mutane, jinsin aljannu da na mutane, kowa yana da matakin aikin da ya yi, to Allah zai ba da shi mataki-mataki, gwargwadon aikin ga, gwargwadon abin da kai, haka Allah zai baka tare da cika ma da rahamarsa. Allah kammala mana da rahamarsa. Allah ya ce wali kullin.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Wali kullin, kuma ga kowane jinsi na mutane da kafirai, muminai jinsinsu, kafirai jinsinsu, jama'arsu, darajat, waɗanne suna da darajoji. Muminai suna da daraja fi jannatin aliya, can aljanna maɗaukakiya. Su kuma kafirai aikinsu na kafirci suna da daraja su kuma a cikin wuta, fi darakatis safila, a can cikin ƙarƙashin wuta, can ƙasa ga ƙasa. Kowane tashi daraja, suna da daraja daraja daraja. Haka nan kafirai. Don haka daga cikin kafirai waɗanda na hizamowa ƙasa ƙasa ga wuta, to su an munafukai. Munafukai, munafukan Allah suna ƙasa ga Fir'auna, suna ƙasa ga Hamana, suna ƙasa ga Abu Jahal, suna ƙasan ƙasa. Can aka fara sa su, can darajatun ta ƙasa, safila, can ta ƙasa, Can munafukai suke, don sun yi kowa laifi. Allah ma ya faɗi.
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle munafukai, fi darki asfali, suna ƙarƙashin can ƙasa da ƙasa, minan nari, daga wuta.
Minan nari.
Eh?
Haka ne.
Suna ƙasa ga ƙasa su munafukai.
Na'am.
Don haka su Fir'auna manyan kafirai, to munafukai duk ƙasa suke gare su. Shi munafuki sheri na cikin al'umma. Sannan shi munafukin gafa ba cikin kafirai yake ba, sannan ya shigo cikin musulmi amma ba cikin musulmi yake ba, amma da shi aka sallah, azumin gama za haga ya ɗauka da shi aka yi, da shi aka tahiya makaranta, wa'azi, kai jihadin ma in za a da shi aka tahiya.
Da shi ya tafiya.
Amma kuma can ga zuciya ta yi bai yadda da annabi gaskiya na ba, bai yadda da Allah gaskiya na ba, yi ɗaya kai bai yadda da musuluncin ga gaskiya na ba. Allah ramma, tunda mun ji munafukai su a ƙasa ƙasa ga wuta, shin suwa ne munafukai?
Akaram kallah. Na'am. Na'am.
Ka shiga cikin Ƙur'ani, faɗa muna suwa na don mu san munafukai, mu san aikinsu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Na'am.
والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, haka aya take ko?
Na'am.
Idan munafukai suka zo maka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in munafukai ne iske ka, ƙalu za su ce nashhadu, muna shaida, ma'ana muna sani, muna shaida, eh?
Sallallahu alaihi wasallam. Nashhadu innaka la rasulullah. Mun yadda.
Mun yarda, mun amince, annaka innaka la rasulullah, innaka lalle kai la rasulu, muna rantsuwa da Allah kai manzon Allah ne.
Innaka la rasulullah.
In sun iske annabi haka suke cewa. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu, ya alamu, Allah yana sani, wallahu ya alamu, kuma Allah yana sanin innaka lalle kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la rasuluhu, wallahi manzo ne kake.
Ya alamu innaka la rasuluhu. Innaka la rasuluhu. Sallallahu alaihi wasallam.
Mun shaida kai manzo ne, shi kanshi Allah ya san kai manzo ne kake. Sai Allah ya ce mi?
Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun.
Wallahu yashhadu, amma Allah yana sanin innal munafiqina, lalle su munafukai lakazibuna, Allah ya ce wallahi ƙarya suka yi.
Lakadibun.
To kaji munafiki, Allah yana sanin cewa mina na lakazibuna, maƙaryata na. Saboda haka shi munafiki abin da ya faɗi ga baki da halshe to ba shi aga zuciya ta ba, ƙarya ya kai. Duk majalisar annabi sallallahu alaihi da suke zuwa su zauna a yi abubuwa da su, to ba su yarda da annabi ba, ba su yarda da Allah ba. Maganar ga suke rantsuwa cewa sun shaida annabi manzon Allah ne, kuma lalle sun rantse da Allah annabi manzon Allah ne, kuma Allah yana shaida shi annabi manzon Allah, yana sanin shi annabi manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu yashhadu, Allah yana shaida, ma'ana yana sanin innahum, lalle su munafiqai lakazibuna, maƙaryata ne ga abin da suke faɗa, suna faɗi ne da harshe babu shiga zuciyarsu.
Innahum.
To kun ji munafiqan Allah. Shi munafiki ga baki take, babu ta ina, babu ta ga zuciya. Duk sallar da munafiki ke yi, yana yi don a gani ya kare kai ne, amma babu ta ga zuciya.
يراءون الناس ولا يذكرون إلا قليلا.
Yura'una nasa, in sallah sun ka taho suna yi ne don aga suna sallah, Don mutane su ga suna sallah, amma can ga zuciyarsu wala yazkuruna Allah, babu Allah a cikin zuciyarsu illa qalila, sai kaɗan. Babu imani, babu ambaton Allah a cikin zuciyarsu. Me yasa munafukai na zaɓi su zan munafukai, su haɗi musulunci ga baki amma babu shiga rai, domin su kare kansu?
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah ce ittakhadhu aymanahum, haka shi ko sun riki rantsoyin nan da suka yi cewa mun shaida wallahi kai manzon Allah ne, kaza kaza.
Jannatan.
Junnatan, ya zan musu garkuwa, don ya zan musu shamaki, kariya, don ga a yaƙe su, saboda sun taho ana sallah da su, sun shiga cikin musulmi. Sai in za a yaƙin kafirai ana yaƙin su?
A'a.
In za a aza jizya wadda aka aza makahirai ana aza musu?
A'a.
Kaga ba a taba dukiyarsu, ba a taba jininsu, don ɗai su kare kansu, su kare jininsu, su kare dukiyarsu ga a yaƙe su. Don haka sun ka ce sun ka taho sun ka miƙa wuya ga harshe, babu shiga zuciyarsu. Allah ce innahum, lalle su, sa'a Tar da aikin da suka kasance suna aikatawa.
Ma kanu ya'malun. Innahum sa'a ma kanu ya'malun.
Innahum sa'a, abin da suka kasance suna aikata ya munana.
Na'am.
Su munafukai ɗin nan fa, idan za a jihadi, za a tafi da su, amma zagon ƙasa za su wa jihadi.
Subhanallah.
In yaƙi ya taho, duk yadda za su yi su ga cewa sun kawo cikas an karya musulmi, shi an manufarsu. Allah yana ba mu labarin su a yaƙin Ahzab, irin yadda sun hakai sun hakawo lokacin da yaƙi ya zo ma annabi sama, ya zo ƙasa, sai ga munafukai suna zuwa suna ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama inna buyuta
Na'am. Na'am. يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Suna cewa ya Rasulallahi, ya manzo Allah, inna buyutana aura, lalle mu gidajenmu fa sake suke, ga gidajenmu can, ba mu da mai kula da gidajenmu, ba mu da abinci, ba mu da abin sha, kuma ɗiyanmu da matanmu muna gudun a zo su halaka. Don haka a ba mu dama za mu koma wajen gidajenmu. Allah ya ce wa mahiya bai aura, gidajensu ba su suke ba, ma'ana ba wofantattu ne ba, in yuriduna, ba abin da suke so illa firara, face gudu su wace ga yaƙi a an shi Madina ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa iz qalat da'ifatun minhum.
وإذ قال طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Na'am.
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة.
Na'am.
وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Allah yana ba mu labarin su irin kaidi da makirci da sun haƙulla lokacin da yaƙi ya kewaye garin Madina.
Na'am.
Suna ce ma Allah ce ka ambaci lokacin da wata jama'a daga cikin munafukai suke ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama
Na'am. Ya ahla Yathriba.
Sai suka dawo suna ce ma jama'a ya ahla Yasriba, ya ku mutanen Yasriba, suna ce ma 'yan uwansu. Kamin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Madina, sunanta Yasriba.
Sallallahu
Da manzon Allah ya hijira ya koma Madina, shi ya samu ta sunan Madinatul Munawwara.
Na'am.
Madinatul Munawwara annabi ya samu ta wanga suna, amma can sunanta na farko Yasriba.
To da yaƙin ga ya kaure, sai munafukai na tauna kama kiran jama'a suna cewa ya ahla Yasriba, ya ku mutanen Yasriba, wai suna kiransu da sunan wancan tsohon suna, sun ma soki sunan da annabi yasa. La muqama lakum ko?
La muqama lakum farji'u.
Yau ba ku da wata nasara, ba ku da wani matsayi na cin nasara, ba ku da wani taimako. Farji, kowa sheƙa ya koma gida, ku ba annabi da sahabbai ne. Suna yeko wace yaƙi, ga yaƙi an kewaye garin Madina, je munafiki. Kuma kamin taho yaƙin ga suna tare da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da su aka sallah, da su aka azumi, da su aka hito sahun yaƙi. To amma kuma ga su suna kawace yaƙi. Kai munafiki, munafiki ai haɗari na. Munafiki na iya wace ƙasa. Munafiki guda in ba da taimakon Allah ba yana iya kunna ma duk Najeriya wuta, yana iya kunna magari wuta, ya kawo rikici da munafukanci duk a ɗace ta rikici ta kwaɓe. In kuna da kuna ku 10, akwai munafuki guda cikin kai ku 100, to ku yi ta roƙon Allah, munafukin nan haɗari na, yana iya duk wace ku, ya kawo kanku, ya kaura, ya gama ku. Aikin munafuki kenan. Shi dai ga a haɗu, ga a yi addini, ga a yi musulunci, ga kan jama'a musulmi ya haɗu. Yana cewa farji'u, ku koma, kowa ya gida ne. Haka sun haka ɗora shela wurin yaƙi. Sannan bayan waɗanda na shela suna haɗin wanga ɓangare na munafukai, su ko ga wasu can munafukai sun ta sama manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna cewa inna buyutana Aura, gidajenmu na can sake, ɗiyanmu da matanmu mun baro su, babu wata kariya.
Auratun.
Allah ƙarshe ce a'a ma hiya bi aura in yuriduna illa firara, Gudu na suka so su wace ne su sheka.
Illa firara.
Shi munafiki yaƙi ya taho ko wani abu na wahala na jimrewa, madadin ya tsaya sheka zai da gudu, sai abu ya wace.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Kun ji wagga, ga wasu kuma munafukai har yau da cikin yaƙin ga, ana cikin goza yaƙin ga, Allah ya ba mu labari.
إذ يقول المنافقون.
Iz yaqulu almunafiquna, lokacin da munafukai ke cewa suna gaya ma jama'a.
والذين في قلوبهم مرض.
Wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda adda cuta ta munafukanci, shakku a cikin zukatansu, suna cewa kai ma wa adanallahu wa rasuluhu illa gurura. To ai Allah ya ce zai taimake mu, ko manzon Allah ya ce mu adda nasara. To yanzu waɗanga kafirai na kewaye mu, Ƙurashawa kafirai, an yi muna gayya, amma an ce an yi ta faɗa muna mu adda nasara, mu adda cin nasara. Suna cewa ma wa adanallahu, ashe Allah bai muna kowane alƙawali ba, wa rasuluhu, da manzo ne, illa gurura, don dai Allah ya ruɗe mu, da manzo ne aka ce mu adda nasara. To yau ina nasara? To shi munafiki nan da ne ya karu, dama bai yi imani, balle imani ne ya tsaisai. Sai ka kama cewa wai Allah ya ruɗe su, ya ruɗe su, manzo Allah ya ruɗe su, tunda an ce addinin ga shi adda nasara kuma shi zai rinjaye. Allahu akbar. Suna faɗi wa magana ba san kalimar Allah ta riga ta tabbata ba, ba Allah bai ruɗe su ba, manzo Allah bai ruɗe su ba, don duk wata tawaga wacewa za ta yi. Suna cewa ma wa adanallahu, Allah bai yi muna alƙawali ba, wa rasulahu, da manzo ne, illa gurura, face rudi. Ka ji maganar munafukai. Saboda haka shi munafiki bai da kyau, imani ne bai da kyau. Yana sallah bai yadda da sallar ba, yana ganin ba gaskiya ce ba. Azumin ma da ya kai bai yadda da shi ba, cikin musulmi yake bai yadda da su ba. Sannan ya fi son kowace irin musiba da bala'i ya farma musulmi. Sun kuhi kusa ga kafirai bisa ga musulmi. Allah ya ce kai ga su muzazzabi na Alaramma.
مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Allah ya ce muzazzabina Baina zalika, masu kai da kawo ne tsakanin can da can, ma'ana ba su can ba su can, su ne muzazzabina, ba su cikin musulmi na gaskiya, ba su cikin kafirai na gaskiya, saboda in sun haɗu da musulmi.
بين ذلك. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا.
Wa idza halau.
وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Wa idza laqul ladzina amanu, idan suka haɗu da muminai, qalu amanna, ce kai mun yi imani, mu muminai muke tare da ku muke, mun yi imani, ai wani mu riƙe imanin ga mun yi imani. In suna cikin muminai haka suka haɗi. Wa idza khalau ila shayadinihim, in suka haɗu da munafukai uwansu ko suka haɗu da kiristoci ko kafirai, sai ce kai do Allah mu tare da ku muke, cikin su ɗaya muke.
قالوا إنا معكم. إنما نحن مستهزئون.
Isgili ɗaya na muka yi musu, mu mun yadda ku a daidai. Kai munafiki.
مذبذبين bai ba.
Muzazzabi na bai yi ba. Kaga ce cikin mu'mini sun ce ana tare da su ko kuma sun taho cikin kafirai sun ce kuma inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu Ma'akum, muna tare da mustahzi'in, ai mu muna musulmi izgilina, duk abin da ko haka mune musu izgilina, ba mu yadda da su ba.
ma'akum.
Kaji munafiki ya yadda da wancan daɗin baki ya haɗa mai Siriya inda wancan ya ce wallahi bai da daga kai nake kai. Don haka Allah ya ce muzazzabi na Baina zalika, ba su cikin muminai, ba su cikin kafirai.
بين ذلك.
In sun zo cikin muminai suna cikin su, in sun koma cikin kafirai su ce suna cikin su. La ilaha ula wa la ilaha ula, ba su cikin waɗanga, ba su cikin waɗancan. Saboda haka in sun zo cikin muminai su ce kafirai ƙarya na, mu muna tare. In sun zo cikin kafirai sai su ce muminai ƙarya na, izgili muka yi musu, muna tare. To cikin suwa suke? La ilaha ula'i.
Lalle ba su cikin kowa.
Ba cikin kowa. To shi munafiki sai ya kai kowa ya da shi, musulmi ya da shi, kirista ya da shi, kahiri ya da shi, kowa ya zama wai baina baina. Shi munafiki haka yake, ya zama baina baina. Allah ya ce la ilaha illa wa la ilaha
ولا إله إلا ومن يضلل الله فلن تجد له
Allah ya ce wa man yudilillah, duk wanda Allah ya batar,
فلن تجد له سبيلا.
Walan tajida lahu sabila, ba za ka samu hanya aza shi ba, ba ka iya aza shi ga hanya. Allah ka shirye da mu. To su munafukai fa aikin su kenan. Don haka ranar alkiyama Allah rama ai mu tsaya kenan, kuma akwai munafukai maza, akwai munafukai mata. Allah rama faɗa mana.
المنافقون والمنافقات بعضهم أولياء بعض. يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم.
Haka shike.
إن المنافقين هم الفاسقون.
Suna. Allah ya ce almunafiquna.
المنافقون بعضهم
Almunafiquna, munafukai maza, wal munafiqati, da munafukai mata, ba'aduhum Min ba'al, sashin su mataimaka sashi ne.
بعضهم min ba'd.
Duk inda munafiki namiji yake yana tare da munafuka mace ko yana tare da munafiki namiji, inda munafuka mace take tana tare da munafuka mace. Munafiki taimakon munafiki yake, aqidar su guda, saboda haka halin su guda, aikin su guda, taimaka ma juna suka yi. Ba'aduhum min ba'al, sashin suna haɗe da sashi, ɗamfari suke.
يأمرون بالمنكر.
To dibo ga aikinsu, ya amuruna Bil munkar, suna umarni da mugun aiki.
Bil munkari.
Shi munafiki namiji da munafuka mace aikinsu hana alkhairi.
Munkar, aikin da shari'a ta ce ga ayi, to shi su a ƙoƙarin su ga an yi. Kaji siffar su. Za ka gane munafiki namiji. Munkar, duk inda mugun abu ya hito, duk inda sheri ya hito, duk inda bid'a ta hito, duk inda shirka ya hito, to shi ne yaka son abi. Amma lalurar imani to bai tare da ita.
Wa yanhauna 'anil ma'ruf.
Wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hani daga bin shari'a. Anil ai ma wafaqa shari'a, duk abin da daidai da shari'a, to munafiki namiji da munafuka mace ba hani suka yi akai. Ba su son abi sunna, ba su son abi qur'ani, ba su son ayi aikin imani, ba su son ayi sadaka, ba su son ayi alkhairi. Kai!
Wa yaqbiduna aydiyahum.
Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, sannan suna jinƙe hannayensu, ba su cisuwa ga aikin alkhairi, ba su sadaka.
Aydiyahum.
Munafiki namiji da munafuka mace babu ruwansu da sadaka. Me yasa haka sadaka? Don ka samu sakamako daga wurin Allah ko?
Eh.
Allah ya biya ka lahira. To su ba su yi imani da lahira ba.
Na'am.
Ba su imani da ana biya lahira ba, ina za su sadaka?
Ba su yi.
Don haka duk yadda haka an zuba wa'azi, an zuba karantarwa, an zuba bayani a yi kyauta, a yi sadaka, shi munafiki hannu ne jinƙe yake. Bai bai. Eh? Kamar ɗan dambe akar makalla, hannu ne ɗaure yake. Wa ya ƙaddidu na aidiyahum.
Nasullaha fa nasiyahum.
Allah ya ce sun manta da Allah, ma'ana sun manta da taimakon addinin Allah, sun manta da biyan Allah, sun manta da hanyar imani da hanyar gaskiya. Don haka sai Allah ya mantar da su kawunan su gane hanyar gaskiya.
Innal munafiqina humul fasiqun.
Allah ce kai, innal munafiqina, lalle munafukai tabbas, humul fasiquna, su ne fasikai, ai su ne kafirai. A nan fasiquna malaman tafsiri suka ce al kafiruna su ne kafirai, munafukai. Don haka Allah ya kare mu daga aikin munafukanci.
Amin. Amin.
Munafukanci bai da kyau. Don haka nan Allah ya ce ranar alkiyama su munafukai suna ƙasa ga kafirai. Allah ya kare mu daga aikin munafukanci.
Amin.
Jama'a, munafukanci bai da kyau. Duk wanda ya sai yana da ɗabi'a ta munafukanci to ya gaggauta tuba. Shine sa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin alamun munafiki idan ya yi magana mina na kazaba, ƙarya.
Sallallahu alaihi wasallam. Kadaba. Idza hadatha kadaba.
Idan hadasa kazaba, in yayi magana sai ya sa ƙarya.
Kadaba.
Saboda ƙarya ita ce tushen munafukanci. Shi munafiki ya ce ga harshe ya yadda, amma ga zuciya bai yadda ba.
Kadaba.
Don haka Allah ya ce suna cikin ƙasa ga 'yan wuta. Allah ƙarshen ayat Allah ya ce wali yufiyahum ko wali yufiyahum, kuma Allah zai cika musu a amalahum, ai jaza'aha, sakamakon aikin su.
Waliyuwaffiyahum a'malahum.
Wahum la yuzlamuna, ba a rage musu komi, ai shay'an.
La yuzlamun.
Su muminai ba a rage musu komi na aikin su. Allah zai ba mumini duk aikin da yi. An fahimta ko?
Na'am.
Bai rage musu. Kuma Allah bai ƙara makafirai aikin da sun ka aikata na kafirci ko na sabo, sai Allah ya ce to a ƙara musu kafirci. A'a, Allah zai saka ma kowa da abin da ya aikata. Don haka wajibi ne ga kowa ya aikata alkhairi. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi.
Amin.
Wannan ayat tana da ban hirgita da ban tsoro, domin munafukanci wato mugun abu ne. Kowa ya ƙoƙari ya gyara alaƙa ta da zuciya ta tsakani ne da Allah. Ka yi sallah domin Allah, ka yi azumi domin Allah, ka yi haji domin Allah, ka yi sadaka saboda Allah. Imanin ka ka kyautata shi da Allah. Allah ka ba mu ikon kyautata imani.
Amin.
Kuma Allah ka kare mu daga munafukai maza da munafukai mata.
Amin.
Allah ka kare mu shirinsu.
Amin.
Allah ka kare mu daga shiga cikinsu. Ya kare zuriyarmu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu.
Amin. Amin.
Allah ya kare mu daga aikin munafukanci.
Amin.
Sha Allahu ana nuna lokaci yayi, za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah inda mun ka waɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Amin.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim alladhi li wa lakum Wa lisa'iril mu'minina. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa.